Bismillahirrahmanirrahim. Arne, babi na 24. To Dad, ni ma ba wai na yarda ba ne. Ko ka aikata hakan ma sai me? Amma ya kamata ka dawo da wuri, saura kwana 6 kwanakinsu ya ƙare. Zan dawo soon, kar ka damu. A nan suka tsaya da hirar tasu, ya miƙe ya fice abinsa. Siyama kuwa a bakin gate suka ci karo da Zafar hankalinsa a tashe. Da sauri ya taho ya rungume ta yana cewa, "Siyama, kin sa zuciyata ta yanke da ban ganki ba, ina kika fito baki tambaye ni ba?" Shiru tai ta kasa cewa komai. Da ƙyar ta ɗago ta ce, "Na zagaya ne na yi exercise ƙafana da dakta ya ce na daina yawan zama waje ɗaya." "Oh wifey, ai za ki sanar da ni ko hankalina ya tashi sosai ai, in aka ɗauke min ku fa?" Ya faɗa yana ƙure ta da ido. Ɗan maraice fuska ta yi sannan ta ce, "Yi haƙuri hubby, ba zan sake ba." "To shi kenan baby na, taho mu je ciki." Gaba ɗaya ɗarɗar take yi da su a gidan, musamman ma Kamil. Duk lokacin da ta gansa sai maganar ya faɗo mata. Zuciyarta sam ya kasa samun sukuni. Duk lokacin da ta tuna sanadiyyar baƙin zaluncin babanta ne ya dawo maraya, barin ma ƙazantar da ya aikata wa mahaifiyar Kamil ɗin. Ita kanta ta san ba a yi masa adalci ba, amma ba yacce ta iya. Alhaji Garba mahaifinta ne. Ƙarfin gwiwarta a ganinta za su cika alƙawarin da suka yi mata na janye kes ɗin a kan su Hajiya Mariya. Kowa ya zauna lafiya. Cikin kwana 4 aka gama haɗa ɗan bayanai daga wajen Barista Jafar. Su kuma Kamil suna kan aiki a kan kamfanin Alhaji Garba da ke hannun Zafar, JJ Investment, a asirce. Sannu a hankali suka sato muhimman bayanai a kan Alhaji Garba ba tare da ya ankara ba. Bai ba su wahalar neman security access ba, sabida yanayin yadda Kamil ya ƙwarance wajen sarrafa na'ura, kowace iri ce. Ana washegari za a shiga kotu na ƙarshe misalin ƙarfe 10. Jirgin Hawaii ya sauka da shi tare da Khalid suka nufo gida daga airport, suna ɗan hirarsu. Ba su damu ba saboda a ganinsu komai zai ƙare goben. Bayan ya kammala meeting ɗinsa ne kamar yacce aka saba, sakatarensa ne ya zo cikin hanzari yana cewa, "Excuse me sir, security agent ɗinka suna da muhimman magana da za su faɗa maka." Cikin ɗan mamaki ya ce, "Security agent? Shigo da su." Nan wasu mutane suka shigo home office ɗin, sanye da baƙaƙen kaya. "Ehem, ina jin ku." Cikin tsoro suka fara rarraba ido, kowannensu na jira ɗan uwansa ya fara magana. Cikin wani firgitaccen tsawa Khalid ya ce, "Da Allah ku fara mana magana, kun wani sa mutane a gaba. Nonsense." Cikin ƙinƙina ya ce, "Sir, dama yau ne muka gano an yi hacking account ɗinmu na Red Files, an kwashe bayanai muhimmai daga ciki, sai dai ba mu san." Bai kai ƙarshe ba ya ji an ce, "What? Ka min shiru na ce." Damn it, ba zai yiwu ba. Domin security da na sa kan kowane kamfani a ƙasar nan is tight. Ba wanda ya isa ya buɗe ba tare da na ba shi security code da hannuna ba. Su dai sunkuyar da kai suka yi cikin tsoro suna rarraba ido. "Wani kamfani kake magana ma a kai kenan?" Cikin ɓarin baki ɗaya daga cikinsu ya ce, "JJ sir." Dum, gabansa ya yanke ya faɗi. Sai da ya cak ya tsaya bin su da kallo. Shiru na ɗan mintuna bai ce uffam ba. Kafin ya ce, "Kira min Barista Jafar Khalid." Yanzu ba a ko minti 5 ba ya miƙa masa Barista Jafar ɗin a waya. Ɗan gefe ya koma, Khalid na biye da shi yana jin duk abin da yake faɗa. Cikin wani mahaukacin ɓacin rai ya yi wurgi da wayar a hannunsa yana cewa, "Jafar ɗin shi waye a garin nan da zan sa shi aiki ya ƙi yi? To ya sani ya yanki tiket ɗin mutuwarsa a yau. Dad, kwantar da hankalinka, fita za mu nemo komai. Ya riga ya faru." Cikin huci dukkansu suka yi magana, da ƙyar ya tattaro fushin nasa ya dawo ɗakin da suke. A fusace ya ce, "Ina information da kuka samu game da mai mana binciken?" Nan ma shiru suka yi suna inda-inda. Wani tsawar ya daka masu. Sannan suka ce, "Sir, hotonsa ne kawai, ba wani information." "To me kuke jira, ku bani hoton mana." Ɗan kallo ya miƙa wa Khalid. "Amma wannan ba Zafar ba ne ai," Alhaji Garba ya faɗa yana kallon su kamar mahaukacin zaki. Ƙwacewa Khalid ya a hannun babban nasa, shi ma ɗin ya gani. Bugawa kansa ya shiga yi cikin hanzari ya dafa kansa yana cewa, "No Dad, wannan Kamil ne ai." "Tsaya Khalid, waye kuma Kamil?" "Ka tuna wanda nake faɗa maka ranar a waya ka ce ka san da labarin? Shi ne ai Siyama ta ce ka yi wa mom ɗinsa fyaɗe kafin ka kashe su." "What?" ya faɗa a hargitse. "Mai yasa baka faɗa min ba Khalid?" "Dad, kai ka ce na bari, ka sani ai." "Oh shit," Alhaji ya ce yana dunƙule hannunsa cikin ɓacin rai. "Kana da information a kansa?"
Eh, ya faɗa yana kiran lambar wanda ya taɓa sa shi ya bincika masa Kamil ɗin lokacin faɗansu a kan Faryal. Cikin mintuna 15 ya taho da envelope ɗin, ya miƙa musu. Nan suka karanta tarihinsa har suka ga yacce ya ƙwarance kan harkar aikinsa. A taƙaice ma har da wasu bayanai na musamman a kansa, wanda shi kansa Khalid bai sani ba. Wani tashin hankali da tsananin razana ne ke bayyane a kan fuskar Alhaji Garba. Cikin zuciyarsa ya ce, "Yau tashi ta ƙare, in har yaron nan ya ƙwarance haka da gaske." Cikin ruɗani Khalid ya ce, "Mu je Dad, yau za mu bar ƙasar nan kawai. Duk tsiya idan ba a gan mu ba ai ba za a ɗaga case ɗin ba ko?" "Yes, haka ne son, ina buƙatar lokaci na gama da wannan yaron. Mu je." Bai ce uffam ba suka fice suka nufi airport. Duk da first class ne jirgin nasu, amma jira suke sabida hazo da ya riga ya sauko, kasancewar yamma ya doso. A can gefen su Kamil kuwa ya kammala hacking, ya riga ya tura ma CSS link ɗin Alhaji Garba komai da komai. Da shike can ba kamar nan yake ba. Alit na shigowa suka bincika suka tabbatar. Suna kammalawa kuwa tuni suka haɗa runduna aka tsare jirgin da zai sauko da su. Bayan awa 4 suka iso US, inda gaba ɗaya jikin Alhaji Garba ya yi sanyi, ganin yacce gurin ya yi tsit kamar ba filin airport ba. Suna fitowa fili kuwa ya ji an ce, "Freeze!" Kafin ka ce wani abu wajen ya gauraye da FBIs da polisawan Amerika. Ba su ko kula me yake cewa ba suka tura sa cikin mota, hannunsa sarƙe da handcuff. Ihu da firgicin kuka da hargowar Khalid yake yi shi kaɗai, yana ƙwalawa baban nasa kira. Amma ina, sun riga sun cafke sa, dama shi ne na ƙarshe da suke nema, ga shi baya da case, hukunci ne kawai yake jiransa a hannunsu. Yana isa prison zai je na har ƙarshen rayuwarsa. Da ƙyar Khalid ya tattara hankalinsa ya miƙe, huci yake yi kamar zuciyarsa za ta fito, da neman ɗaukar fansa, ya juya ya shiga jirgi domin ya koma Najeriya a cikin daren. Saukar dare Khalid ya yi, bai tsaya ko'ina ba ya nufi gida. Ranar ko rintsawa bai yi ba tsabar baƙin ciki. Tunanin baban nasa ne ke dawo masa, musamman ma yacce fuskarsa ta bayyana tsananin damuwa. Shi kenan, Khalid bai taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Ya yi wurgi da kwalbar giyar da ke hannunsa. Wani ihu ya sake sakewa yana cewa, "Baka isa ba, sai na kashe ka Kamil, ka raba ni da Dad har abada, ba zan ƙyale ka ba." Cikin kuka mai sauti ya ƙarashe. Haka ya ci gaba da shaye-shaye yana kuka kamar zai cire zuciyarsa. Cikin daren har sai da ya galabaice barci ya yi awon gaba da shi. Washegari da safe ƙarfe 10 labari ya riga ya fara yaɗuwa kafafen watsa labarai, musamman ma Aljazeera da CBC. Ita ma Siyama da ƙyar ta tattaro hankalinta, don haka ma ba ta biyo su kotun ba. Ranar ta fice abinta. Wani zazzafan hawaye ne yake kwalala a idon Hajiya Mariya, ganin yacce su Abba da dukkan familinta suka taru a kotun don su tsaya mata. Kusan minti 15 aka ɗauka ana sauraron zuwan Khalid ko lauyansu, amma shiru. Dole alƙali ya ba da ikon ci gaba da shari'a, inda Barista Jafar ya yi cikakken bayanai game da Alhaji Garba. Daɗin ƙari Barista Jafar ya tabbatar ma kotu shaidar kama Alhaji Garba da makamancin waɗannan laifin da ta aikata, inda ya ƙara da cewa, "Ya mai shari'a, sanin kotu ne cewa a halin da ake ciki Alhaji Garba wanda ake zargi yana hannun ƙwararrun jami'an tsaro a ƙasar US, shi ya sa ma ba zai samu halartar wannan taro ba. Ga ƙarin bayanai daga likitoci da 'yan sanda a kan binciken da aka yi game da ciwon Alhaji Abdullahi da ɓacewar Barista Asmi." Sannan ya miƙa wa alƙali wasu files ya zauna. Cikin ɗan mintoci kaɗan alƙali ya yi ɗan rubuce-rubucensa, sannan ya ɗora da cewa, "Yau ne rana ta ƙarshe da kotu za ta saurari wannan ƙara. Bisa gamsassun bayanai da bincike, kotu ta yanke hukunci kamar haka. Kotu ta gamsu da kama wanda ake zargi da laifin ɓata suna da sharri ta hanyar cinne wa miyagun kayan maye, sannan da laifin sace lauyar gwamnati, da azabtar da rayuwar Alhaji Abdullahi ta hanyar cusa masa magunguna masu rauni. Bisa waɗannan ne kotu ta yanke wa Alhaji Garba Guna adadin shekaru 75 a gidan yari, bisa tsarin doka ta ƙasa da tarar kuɗin jiyya na duk abin da Alhaji Abdallah ya kashe wajen jinya. Kotu ta ba da damar a sake wacce muke tuhuma, sannan kotu ta wanke ta daga zargin, don haka take ba da damar cire duk wani tsaro a kan dukiyarsu maza-maza. Da haka kotu ke jan hankalinku da ku nisanci duk wani hulɗa da miyagun fasadi na ƙasa don Zuciyarmu ko don gudun faɗawa irin wannan yanayi nan gaba. Gam! Alƙali ya buga "Court", kowa ya miƙe tsaye. Duk abin da ake yi gani take kamar a mafarki, don gaba ɗaya zuciyarta take fargabar tsayawa a gaban iyalan nata. Murna suke yi Allah-Allah ta fito tare da Barista Jafar da Asmi. Suka tsaya inda take faman yi musu godiya. "Ba komai Hajiya, ina zuwa," ya faɗa yana ƙarasawa inda Kamil yake. Cikin mamaki ta ce, "Asmi, har yanzu baki faɗa min inda kuka samu kuɗin hayar wannan lauya ba, don ko na tabbata ni ya tona asirin Alhaji Garba, da ko ni na sha mamaki. Ashe haka Garba yake? To ina kuma Alhaji ya samu miliyan 15 ɗin fi sabilillahi Asmi?" Hajiya kenan. Ki gode wa Allah, komai ikon Allah ne. Gaskiyar magana shi ne, ba Jafar ba ne ya tona asirin Alhaji Garba, ɗanki ne Kamil kuma shi ya ƙwato mana Jafar daga hannun Alhaji Garba kimanin miliyan 30. Kin san fa su suka fara ɗaukar sa kafin mu zo. Suman tsaye Hajiya Mariya ta yi tana jin yacce Asmi take jero bayanai kan abubuwan da ya gabata. Ita kanta bata san sanda hawayen da ke ɓulɓula idanuwanta ba. A guje Faryal ta tafi ta rungume ta tare da Zafar. Cikin murna da farin ciki suke cewa, "Alhamdulillahi, Momi mun yi missing ɗinki." Daɗa ƙanƙame su tai tana kuka tana shafo kansu. "Allah ya yi muku albarka, ku yafe min kun ji. Na san na sa ku cikin mayuwacin hali. Ku gafarce ni." Cikin kuka dukkaninsu suke girgiza kansu, alamar a'a ta daina roƙon su gafara. "Momi, ki daina kuka, ni da Faryal mun yafe miki tuntuni. Ba ki yi mana komai ba. Kar ki sake tafiya ki bar mu mu ma." Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Yi shiru autana. Ba inda zan je daga yanzu kin ji." Abba kam tsaye yayi yana kallon su. Tausayinsu ne fal a cikin ranshi, har tsakar zuciyarsa yake jin nadamar matar tasa. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ta ƙaraso gabansa ta ci gaba da cewa, "Har yanzu dai ba zan daina neman gafararka ba Alhaji, ka yafe min ko zan ji sanyi a raina." Ɗan kamo ta yayi ya ɗaga ta daga tsugunnen da take, ya hau share mata hawayenta. "Haba Mariya, tun da na zo sel kike faman neman gafara na. Ya isa haka, duniya da lahira na yafe miki. Allah ya yafe mana gaba ɗaya." "Amin," dukansu suka amsa da shi. Daidai da ƙarasowar Kamil da Barista Jafar wajen. "To Alhaji, mu za mu wuce. Hajiya, sai wata rana," ya faɗa da ɗan murmushi a fuskarsa. "Na gode Jafar. Asmi, Allah ya saka da alkhairi." "In ba komai Hajiya," suka faɗa tare da yi musu sallama. "Momi," ta ji an ce. Ras gabanta ya faɗi ta juya don ta ƙure sa da ido. Amma ta kasa, sai kukan da ya ci ƙarfinta har cikin zuciyarta take huci. Kanta a sunkuye suna fuskantar juna. Shi ma fuskarsa tuni ya sauya. Idanuwan nan sun ciko sun yi jajir. Ya ce murya tana rawa, "Mai yasa kike kuka?"